Mai sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke zo muku a kowace ranar aiki a daidai wannan lokaci. Muhammad Aminu Umar Shaji sunana, tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan mai sharuwa lafiya.
Nura, ya azumi?
Sannu sannu, kwana nesa, yau muna azumi na bakwai.
To, Ubangiji Allah ya karɓa mana, ya sanya mana daga cikin bayin da Allah subhanahu wata'ala ya alƙawarin yantawa a cikin wannan wata.
Allahumma amin.
Mu faro da batun shirye-shiryen rantsuwar kama aiki da kuma miƙa mulki ga sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
A wannan rana ta Laraba ne gwamnatin tarayya ta bakin sakataranta Boss Gida Mustapha yake cewa babu wata ƙara da za ta hana miƙa mulki ga sabon shugaban ƙasa a ranar 29 ga watan Mayu mai zuwa.
Wannan kalamai nasa dai na zuwa ne kamar martani ga furuci ko yunkurin masu hamayya na kaiwa ƙarar sakamakon zaɓen da ya gabata na ranar 25 ga watan Fabrairun wannan shekara kenan.
Boss Gida ya ce ko kaɗan waɗancan ƙararraki ba za su zama cikas ko matsala ga bikin mulki ba, inda ya ce tuni shiri ya yi nisa, har ma aka buƙaci ƙaramin ministan tsaro ya yi duk mai yiwuwa domin ganin ba a samu wata mishkila ba.
A wannan gaba ne dai ita ma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fara miƙa takardun shaidar lashe zaɓe ga zaɓaɓɓun gwamnoni da 'yan majalisun dokokin jiha, kamar da ta alƙawarta tun a makon da ya gabata.
Tuni zaɓaɓɓun gwamnoni irin su Abba Kabiru Yusuf na jihar Kano suka fara habzi da takardar shaidar su, inda a jihar Jigawa kuma sai a ranar Juma'a ne sabon zaɓaɓɓen gwamnan zai karɓi tasa.
Kasan Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce da zarar ya karɓi rantsuwa, gwamnatinsa ba irin ta saura ba ce, domin kuwa babu wata rawa da ɗansa ko matarsa za su taka a harkar mulkinsa.
Abban ya bayyana haka jim kaɗan bayan karɓar wannan shaidar lashe zaɓe. Kalaman da ake ganin kamar wani shagube ne ga gwamnan Kano mai ci, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Kazalika ya ce ba zai bari iyalansa su shiga harkokin mulki ba, har ma da na mataimakinsa, don kuwa ba su aka rantsar a matsayin waɗanda za su mulki jihar Kano ba. Don haka ba su da wani gurbi ko dama a ƙarƙashin gwamnatin da zai yi.
Kan fannoni da muke musu alƙawari, har da cire iyali daga cikin harkar gwamnatin Allah ya. Kullum muna faɗa za mu yi gwamnati mai tsafta. Matan Abba Gida Gida ba za su shiga harkar gwamnati, domin ba za su rantse da Alƙur'ani ba. Haka 'ya'yan Abba Gida Gida ko 'ya'yan gwamna, mataimakin gwamna, ba za mu sa su a cikin harkar gwamnati ba ko gwamnati. Abin da yake gabanmu shine mu fito da al'umma daga ƙangin da aka sa su na talauci, ƙangi na rashin tarbiyya, ƙangi na taɓarɓarewar harkar gwamnati, ma'aikatan gwamnati, 'yan fanshoni da sauran matasa. Mu tabbatar da cewa wannan karan, in Allah ya yarda, jami'an tsaro za ku sha mamaki, domin za mu ba ku haɗin kan da ya kamata mu ba ku, mu tabbatar da cewa lungu da saƙo kun shiga, kun yi aikin ku yadda ya kamata. Muna kiran dukkan 'yan takarkar mu su zo mu haɗa kai, musamman shi wannan ɗan takara na jam'iyyar APC. Ga wannan mun ji shi yana faɗa wa al'umma in bai samu ba zai yi haƙuri, domin ya sani Allah ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so, kuma ba don wannan mutumin shi ne ya fi canci kowa ba dabarar mulki. To can da ya faɗi haka, al'ummar jihar Kano ina ta karanta a social media, ya riƙe wannan mutuncin, ya fito ya sanar da al'umma ya karɓi wannan zaɓi na al'ummar jihar Kano, kuma ya taho a haɗa kai da shi a tallafa wa al'umma a fito da ita.
Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, sabon zababben gwamnan jihar Kano.
To da alama Gawuna ya karɓi wannan tayi fa, kasancewa jim kaɗan bayan ba da wannan takardar shaida.
Ya fitar da wata sanarwa da yake faɗa magoya baya cewa shi fa dama tuni ya yi addu'ar idan mulkin nan ba alkhairi ba ne, to kar Allah ya bashi.
Wato Nura, ina fahimta dai kamar ya karɓi kaddara kamar yadda shi Abba Kabiru Yusuf ya kira kenan.
Magoya baya da masoya na sane da cewa mun kai wa hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, ƙorafe-ƙorafe na matsaloli da suka faru a wannan zaɓe domin su duba, su sake tantancewa, kuma su ba da damar a sake zaɓe a wuraren da matsalolin suka afku, saɓanin sanarwa da ta yi na wanda ta ce ya ci zaɓe. Amma a yau 29 ga watan Maris, hukumar zaɓen ta daɗa tabbatarwa da ɗan takarar na jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf tare da bashi takardar shaidar cin zaɓe. A nan ina so na tunasar da al'umma cewa dama tun a baya mun yi addu'ar in alheri ne a gare mu Allah ya bamu, in kuma babu alkhairi Allah ya canja mana da abin da ya fi alkhairi. Don haka ina kira ga magoya baya da mu zamana masu karɓar ƙaddara daga Allah. Shi wanda Allah ya baiwa muna masa addu'a, Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa.
Turƙa shi. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kenan wanda yi wa jam'iyyar APC takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen da ya gabata.
To sai dai fa Nura, kafin wannan sanarwa ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano Honorable Ahmad Aruwa ya ce wannan ba da takarda kamar abin nan ne da Bahaushe kan ce wai yaro bari murna karanka ya kama zaki. Ko da yake yanzu dai za a zuba ido a gani ya za ta kare tsakanin shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ya ce ya karɓi gaddara da kuma ɓangaren jam'iyyar APC da ke wannan ikirari.
A uwar jam'iyyar APC ko shi mai girma ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, babu wanda ma ya laminci ko ya amince da sahihancin wannan sanarwa da aka yi wa shi Abba Kabir Yusuf. So kaga kenan akwai sauran tsalle, kuma ina son tabbatar wa dukkanin magoya bayan jam'iyyar APC a ko ina suke, a musamman na nan Kano, ina so in gaya musu da cewa a wannan kujera ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tana nan tafi, za ta dawo, za a karɓa. Mutane kada su ji wani abu, kada su ji ɗar, kada su ɗauka a zuciyarsu cewa ko wannan al'amura kamar ya tafi kenan, bai tafi ba. Kuma su ma abin nan ne da muke cewa yaro ka daina murna karanka ya kama zaki, domin jam'iyyar APC ba za ta lamunci wannan batun daga uwar jam'iyya ta ƙasa har zuwa ta jihar Kano. Mun yi amfani dai da damammaki da yawa domin Kano ta zauna lafiya, aƙalla ba a samu salwantar rayukan al'umma ba.
To sai dai shuwa da kasan yayin da waɗanda suka samu nasara ke ta shirye-shiryen karɓar mulki, magoya ba da sauran masu ruwa da tsaki kuma ke shirin ganin ta yadda za a saka musu ko kuma ta ina tafiyar za ta fara, yayin da a gefe guda kuma wannan lissafi ya sanya masu tsinkaye ke ci gaba da haskawa zababbu irin ƙalubalen da ke tattare da wannan nasara.
A ci gaban hirarmu da Kwamarar Ahmad Ilala, mun zo ta gaba da yake cewa akwai buƙatar masu ɗorawa sabuwar gwamnati buri iri-iri, wadda ya kamata da wadda bai kamata ba, su kwana da sanin cewa mulki fa hangen dala ne wadda Bahaushe kan cewa ba shiga birni ba.
Shi fa magana gwamnati ba abu ne wannan mutum ya hau mulki ba cewa ya zai warke maka ciwon ka gabaki ɗaya ba, sai ka nazarci cewa a wani banga, a wani bijire ya taso, a wani matsaloli ya taso, ya samu kansa, nan kuma a yi tunanin ya za a warware matsala. Mu 'yan Najeriya ya kamata mu yi tunanin cewa su shugabannin da muka zaɓa mu ba su lokaci da wani tsari suka zo ne, sannan kuma me ya shirye-shiryen su na kawo mana sauƙi cikin yanayin rayuwa. Shi suna ga ko da a baya muke cewa duk lokacin da ɗan siyasa ya zo ce ka zaɓe shi a matsayin gwamna ko shugaban ƙasa ko kuma zai wakilce ka a majalisar tarayya walau ta jiha, to ka tambaye shi shin me wani ƙudurori ya zo maka da su da kuma wani shirye-shirye su ya zo maka da su, ganin cewa ya warke matsalolin da suke damuwar talaka. Ya zama to dole su 'yan Najeriya mu talakawa sai mun yi haƙuri, mun ba wa shugabanninmu lokaci da dama mu ga ta ya za su warware matsalolin da suka samu muke ciki, musamman wannan matsalolin da muka bayyana a jiya wanda muka gaje su suna da yawa birjik. Sannan kuma daɗi da ƙara sai mun zamanto masu bi sawu ko masu tuntuɓa, shin ya za a yi muna an karar da gwamnatin cewa ga abu kaza ba a yi kaza ba a yi kaza ba, ga abu kaza ba a yi ba, ga abu kaza ba a yi ba, ta ne za mu iya ganin cewa wataƙila za mu iya samun sauƙin rayuwa. In ka duba misali ko da mu a nan jihar Jigawa mun san cewa wannan gwamnatin dole za ta hau ta gaji musamman matsaloli na samun wadatattun ma'aikata a makarantunmu na koyarwa, makarantun tun daga kan makarantun firamare, makarantun sakandare akwai ƙarancin malamai na koyarwa. In ka zo asibiti akwai ƙarancin ma'aikatan jinya da likitoci, akwai ƙarancin su. Kamar hukumomin jiha, ministry, za kan cewa akwai buƙatar Ƙwararrun ma'aikata. Misali, an ce ana so a gina jihar Jigawa akan harkar noma, to akwai buƙatar a ɗauki ƙwararrun ma'aikata wanda suka san harkar noma, wanda za su ganar da al'ummomi mu yadda za a yi noman na zamani a cimma riba. Ita kanta gwamnati ba ta tafiya in babu isassu da kuma ƙwararrun ma'aikata. To wannan su ne ƙalubale. Dai da kasancewa za mu iya cewa gwamnatin da ta gabata ta yi ƙoƙarin gina asibitoci barkatai, ta gina makarantu barkatai, to ita kuma wannan gwamnatin tana da ƙalubalen neman ma'aikatan da za su shiga su yi wannan aikin domin a samu ci gaban al'umma.
Comrade Ahmad Ilalla kenan.
A nan jihar Jigawa kuwa, Dattijo Yusha'u da Kwangware ne yake faɗawa magoya bayan kowace jam'iyya cewa a daina yaudarar su, duk wanda ya faɗi fa ya riga ya faɗi, babu wani siddabaru ko wata dabara da za a yi, bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Ɗan APC ya sani, ‘yar PDP ta sani cewar babu wata kujera wacce ta faɗi da ake tunanin dawowarta, da Allah a daina yaudarar magoya baya. Ke kuma ‘yar PDP ki sani cewa babu sauran wata kujera da jam'iyyar PDP za ta daɗa lasawa a Jigawa. ‘Yan kujeru da kuka samu su muka bar muku, dama kuma aiki ne na APC.
To amma za ka ce sun zaɓi kujeru ka ringa cewa aiki na APC.
Mutanenmu ne na APC muka ga cewa ya kamata noma sai da rage. Mu muka ga ya kamata mu rage wasu mutanen waɗanda giyar mulki take nema ta sa su manta da talakawa.
Amma kuma a baya ana cewar ku kuka ka da jam'iyyar kuke cewa a san matsi aka samu.
To ai wannan ne zancen da nake ce ma, duk abin da ka ga a Jigawa aikin mutanen APC ne.
So ina aikin na PDP?
Suka ga cewa Gara mu rage wanda muka ga ya soma mantawa da talakawan da suka zaɓe shi.
Ina aikin na APC?
Mutanen PDP ai dama a Jigawa suna nan a 2015, suna nan a 2019. Saboda haka duk abin da ka gani dai yan APC ne suka ga cewa mutanen yan APC ne suka ga cewa bari su kada wane su tada wane, ko dan wane ya ga wa'azi ya san cewa bai gagara ba.
Ka ce yan PDP ne suka dawo suka ce ku a lokacin da kuka kira.
Saboda haka abin da muke gaya muku, a daina yaudarar magoya baya dan Allah.
Wai wa yake cewa za su kujerun da su dawo?
Kujerar da ta faɗi ta faɗi, da Allah a daina mafarkin ta.
Amma akwai wanda ba a kammala zaɓen ba tukunna, ba a san ina harkokin.
Waɗannan kuma waɗanda ba a kammala ɗin ba na jam'iyyar APC ne.
Sai suka zama na APC.
Saboda kawai sun tabbata na APC.
To ai sai an yi zaɓe an kammala.
Dan PDP da daina mafarkin zai daɗa lasa wata kujera.
Amma kuma aka ce za a koma zaɓe.
Iya abin da za mu ba su mun ba su.
Aka ce za a koma zaɓe
In an koma zaɓen ma 'yan Jigawa ne masu yi, kuma 'yan Jigawa sun san APC ce jam'iyyarsu.
Ba gani kamar wannan wani haske kake karawa cewar jam'iyyar taku kawai ta sha kai?
Wannan hasken da nake gaya ma, iya kujerun da PDP ta ci a Jigawa su ne abin da za ta tsira da su. Kai kuma ɗan APC, duk kujerar da ka san ka rasa ta, ka daina mafarkin dawowarta.
Dattijo Yushau Lida Kwangwara kenan.
Daga wannan sai mu je ga batun halin da ake ciki a jam'iyyar PDP tun bayan ɓallewar sabon rikici tsakanin 'ya'yanta, musamman ma dai kan shugabanci.
Kamar yadda aka ji a shirin na baya, tuni masana harkokin siyasa suka fara tsokaci kan yadda lamarin yake kasancewa, musamman ma kallon ƙalubalen da jam'iyyar ta faɗa.
A ci gaban hirarmu da Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa na Jami'ar Bayero da ke Kano, mun zo gabar da yake baiwa mahukuntan PDP hanyoyin da za su bi da abin da za su yi wajen farfadowar jam'iyyar, duk da cewa akwai kalubalen rashin mulki da za ta fuskanta na tsawon shekara 4.
Abin da zai kamata ta yi na farko dai, dole ta koma kan tsarinta na wannan karɓa-karɓa ɗin, tun da haka ya sa 'yan jam'iyyar suka shige ta. Sannan na biyu, dole sai jam'iyyar ta tsaya ta bi abin da ake kira demokradiyya cikin gida. Ma'ana duk zaɓe da za ta yi, a tsaya a bawa 'yan jam'iyya dama su zaɓi duk shugabanninsu daga na jam'iyya ne har na da za su musu takara. Sannan abu na uku, sai jam'iyyar ta yi abin da ake kira ɗa'ar jam'iyya, wato shine ya zamanto dokokinta da ƙa'idarta duk wani ɗanta ɗan jam'iyyar ne, wanda ya karya dokokin nan babu wani shafaffe da mai wanda za a ce ya fi ƙarfin jam'iyyar. To in ta yi haka, wataƙil shi ne zai sa nan gaba a zaɓuka ta yi tasiri, amma muddin ba hakan ta yi ba, za ta ci gaba da samun matsala. Sannan wata matsala da take fama da shi kuma, wanda shi ma ba shawo kansa ta yi ba, shine cewa da ƙarfin jam'iyyar ya fi a kudu maso gabas da kudu maso kudu da ɓangare na arewa ta tsakiya. To fitowar Leba ɗin nan ya kwashe mata ƙarfi a wannan guri, da haka sai ta yi ƙoƙari ta ɗinke wannan ɓaraka, ta jawo wa'annan ɓangarori su muddin inda tana so ta yi tasiri a siyasar Najeriya.
To, lura da waɗannan abubuwa da ka zayyana kuma lokaci yana ƙara tafiya, ba daɗe da Kammala wannan sakamakon zaɓe ba. Akwai yiwuwar jurewar musamman da dama daga cikin mabiyanta zuwa shekaru 4 masu zuwa a nan gaba, lura da yanzu dama an yi shekara 8 ba tare da mulki ba, ga kuma wannan kalubalen shi ma ka iya tunzura wasu.
E, gaskiya wannan ma shi ma babban ƙalubale ne ga ita jam'iyyar PDP, domin a Najeriya 'yan siyasar mu su ana cewa uwarsu ba ta mutuwa, ma'ana ba sa tsayawa a matsayin 'yan hamayya, duk inda gwamnati take nan suke koma. Da haka ba mamaki a cikin wannan tsawon shekaru 4 nan gaba idan za a yi ta rasa manya-manyan mutane wa'anda za su rinka guduwa suna shiga cikin jam'iyya mai mulki, wannan ma zai rage mata tasiri. Amma duk da haka ina ganin inda jam'iyyar za ta tsaya akan abubuwan nan da na zayyana, to zai iya ba ta tasiri a zaɓe mai zuwa, musamman ma da yake tana da gwamnoni a hannunta wa'anda in ta gina a tsakaninsu da kuma sauran abun zai iya ba ta tasiri ta farfaɗo har ta wani tasiri a siyasa.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, masanin kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero da ke Kano.
Mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar kalaman mabiya jam'iyyar APC irin su Abdullahi Laraba da ke cewa su dai burinsu ya cika, don kuwa an zaɓi jam'iyyar APC.
Kamar yadda na zo muke ta kiraye-kiraye akan cewa a zuwa a zaɓi jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa, a zaɓi APC a matakin gwamna, to alhamdulillah buri ya cika, kuma jama'a sun amsa kiran da muka yi, kuma muna godiya ga al'ummar jihar Jigawa, maza da mata, manya da yara, kamar irin wannan gudunmawa da suka bamu, kamar irin jagororinmu misali da muke miƙa saƙon godiyarmu gare su, kamar mai gida Alhaji Babangida Umar Gantsa, kwamishinan kuɗi na jiha, kamar irin su Ibrahim Baba Cece.
Su kuma da suka wasu gudunmawa suka bayar?
Waɗannan mutane sun taka rawa sosai a siyasar jihar Jigawa, kuma sun yi ƙoƙari duk abin da ake nema na ya za a ci zaɓe, mutanen nan sun kawo yanayin da za a ci zaɓe. Duk wannan masifar da ake ciki, wannan yanayin da aka shiga, amma kaga mutanen nan ba zama sai da suka ga sun kawo lokal gama ɗinsu, sun kawo mazaɓansu, sun kawo akwatunansu, ai sai godiya.
Amma ba gani kamar akwai gefe guda akwai ƙalubalen da jam'iyyar taku ta fuskanta na rasa wasu kujeru?
Wannan duk ba wani abu ne ba, ai ya nuna a fili cewa dama duk ɗan siyasa dama sai ya fuskanci ƙalubale mai kyau ko mara kyau.
To da wani shiri aiki kuka shirya yi wa gwamnatin, musamman su al'ummar da ake ganin cewar kun ci su zaɓe kuma sun zaɓe ku?
Aikace aikace zaka ce, aikace aikace na more rayuwa, na wadata al'umma da abubuwa iri-iri na more rayuwa.
Ga sauran zaɓuka da za a ƙara gudanarwa a nan gaba kaɗan na wasu daga cikin 'yan majalisar jiha da ba a kammala ba. Wataƙila akwai kiran da kake da su al'umma waɗannan yankuna da su sa jam'iyyar taku.
Al'ummar karamar hukumar Dutse su fito su zaɓi Alhaji Tasiu Soja. Yaro ne amma dattijo ne. Tasiu ya kamata mutane su fito su kamar yadda suka zo suka yi kada kuri'unsu. Ina fatan al'ummar karamar hukumar Dutse za su fito babut su zo su ƙara ba mu gudunmawa, domin Tasiu nan shine muke tunanin cewa in Allah da Allah zai taimake mu da kama mu ta ɗagu ya zama sifikan jihar Jigawa.
Abdullahi Laraba kenan.
Koda shi ma Muhammadu Kura daga APC godiyarsa yake miƙawa kan batun samun nasarar da suka yi a waɗannan zaɓuka da suka gabata.
Yaba jama'a da wannan zaɓe da aka zaɓi ɗan Modi, alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode Allah, mun gode ma'aiki Allah. Kuma nake yaba karama hukuma ta kyawa ta tare ga duk abin da ake yi na biyayya ta yi, ta kuma yi abin da ake so, duk abin da aka sani.
Amma ma gani kamar yanzu a iya ciwar kallo ya koma kan ku da aka zaɓa a bisa alƙawuran da kuka ɗauka wa su al'umma?
Ma nura ai in Allah da ɗan Modi ya sauke nauyi a kansa. Saboda haka ma nake bayyanawa akan ɗan Modi in an zo a yanzu muna da 'yan majalisu nan guda 30.
Akwai wanda ba a kammala zaɓen su ba.
Wanne ne a ciki?
Akwai na Dutse, akwai na Birnin Kudu. Ko baka da masaniya?
Ai na Dutsen Allah da Tasu Soja, in Allah da shi ne ɗan majalisar da zai zama ciyaman ɗin ɗan majalisa na ƙasa gaba ɗaya na jihar Jigawa. In Allah Eh, wannan kuma ai duk wannan ba za mu ce komai ba akan Allah ne ikonsa, amma wannan da na Tasu Soja ina gaya mutanen Dutse, ni Alhaji Muhammadu Kura shugaban masu nake baiwa haƙuri akan jama'iyyar mu ta APC a ƙaramar hukumar Dutse, a tare a cusa wannan bawan Allah Tasu Soja, in Allah da shine shugaban majalisar jihar Jigawa.
kuma yadda kuka rasa kujera guda ɗaya. To amma wani zai ce tunda ba karamar hukuma ka bace, ai ya kamata a Yan ƙaramar hukuma suna magana.
Yayin ba hukuma ta bace ma inda kaga an yarda da kai anan kake zancen ka. Saboda haka ni na yarda da ƙaramar hukumar Dutse, ita ce shalkwata, ita ce kuma jiha, ita ce kuma principal ɗin ƙasar nan. Saboda haka Tasu Soja in Allah da shine.
Shi naka da ya ci zaɓen, me zaka ci zai wa al'umma?
A wannan dama ai ya gama da Kyawa. Maliya ai dama tun kamun a zo zaɓe Allah bai bashi yan bakin ciki irin waɗanda za su ɓata mana ƙasa ba. Mu mun fi ƙarfin su a Kyawa. Saboda haka kaga Tasu Soja shi muke so yanzu a ƙarasa wannan.
Yan Kyawa fa na jin Alhaji Muhammadu Kura.
In dai a Kyawa ne Maliya, in ka kuma tafi ƙarama kuma Nasiru da Abarka ya gama da Kyawa, babu wani wanda zai fito nan gaba PDP a Kyawa.
To an gaida Muhammadu Kura na jam'iyyar APC.
Mu karkare da kalaman Musa Adamu Zai, wanda aka fi sani da Musa Mai Siminti, ɗan takarar majalisar dokoki na ƙaramar hukumar Dutse a inuwar jam'iyyar PDP.
Wanda yake ci gaba da yi wa dukkanin waɗanda suka ba shi gudunmawa ta fili da ta ɓoye godiya bisa yadda suka taka rawa a zaɓen ranar 18 ga wata, wato zaɓen su kenan.
Ina ƙarewa Allah godiya, ina wa jama'a Dutse godiya, ina musu godiya mara iyaka, da wanda muka sani da wanda ba muka sani ba, sun fito sun ba mu gudunmawa sosai iya ƙarfin su, ko muna ƙara gaya musu su kwanta da hankalin su. Shi mulki kayan Allah ne, da yadda Allah idan Allah ya ce a yi babu wani wanda zai hana wani abuwa insha Allah. Kuma in Allah da idan Allah ya kai mu 15 ga watan 4, in Allah da yadda Allah da yadda Allah za ka da zaɓe a akwatuna guda bakwai da suke ƙaramar hukumar Dutse insha Allah. So muna godiya ga Allah, muna ƙara godiya ga jama'a Dutse, ina gode musu sosai sosai, godiya mara iyaka, dan gaskiya na ji daɗi da gudunmuwa da aka bani na goyon baya da ƙuri'a. Daga yawa jama'a Dutse a yi haƙuri, kar a gajiya, a fito a ƙara ba mu goyon baya da yadda Allah da yadda Allah abubuwan mu da nasara insha Allah.
Honorable Musa Adamu Zai kenan, ɗan takarar jam'iyyar PDP na majalisar dokoki ta ƙaramar hukumar Dutse.
To Nura, ina ganin da haka za mu yi salama mai sauraro.
Masu sauraro, a madadin Muhammad Aminu Umar Shuwajan da muka kasance da shi da tallafawar abokan aiki Basir Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga. Nura Garba sunana nake cewa mu huta lafiya.